Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda muka kalli wato tarihi a yau, abubuwan da suka faru a rana irin ta yau a shekarun baya da suka wuce. Barkamu da Abdul Fatah.
To masu kallon mu, barkamu da dawa. Kamar yadda muka yi muku alkawari kafin mu tafi, a yanzu bakon namu muna tare da shi, wato Honorable Kabiru wato Oro. Ranka ya daɗe, barka da shigowa. Wanda yake kuma babban mataimaki ne na musamman wa gwamnan wato jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, a kan harkokin siyasa. To ranka daɗe, har yanzu dai muna maka fatan alkhairi, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum rahmatullah.
To alaikum salam. Yawwa, a maudu'in namu da mu tattauna, za mu yi dubi ne dangane da harkoki na siyasa na nan Najeriya. Idan lokaci ya samu sai mu tsallaka da kuma mu duba ita wato jihar da ka fito, wato ta Zamfara, da irin ayyukan da shi wato gwamna Bello Matawalle yake a jihar Zamfara, kasancewar kai ne mataimaki na musamman akan harkokin siyasa. Idan lokaci ya samu za mu yi dubi mu ga menene tanadinku a shekara ta 2023. Bari mu fara da ficewar tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shugaban ɗariƙar wato Kwankwasiya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya koma ya bar jam'iyyar adawa mai ƙarfi wato ta PDP, ya koma jam'iyyar nan mai alaman kayan marmari, wato NNPP, inda da zuwansa ma ya yi wani babban taro da ya girgiza wato 'yan adawa na yanda ya magoya baya. Har yanzu farin jinin Kwankwaso yana nan a tare da masoyansa, wanda da zuwansa ma sun bashi wato jagoran ita wannan tafiya din nasu na jam'iyyar tasu ta NNPP. Me kake kallon wannan da irin kuma kalubalen da kuke ganin wasu jam'iyyu za ku iya samu?
A'udhu billahi samil alim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kamin, kuma ni ana zato ba ta nan na so ka bullo mini ba. Don ka ce dan PDP, ni kuma dan APC ne. To don haka ɗauko gidan wani ka ce in baka meye maslahar gidan shi ko mahita. To duk da haka dai, tun da ni dan yankin arewa maso yamma ne, kuma ka zance akan dan yanki na kuma a arewacin Najeriya, ba zan rasa abin toha ba da rasa abin cewa.
Kasancewar kai kana jam'iyyar mulki ta PD ta APC, shi kuma ya fita daga jam'iyyar adawa ta PDP ya koma wata jam'iyya ta NNPP, me kake ganin kalubalen da ku jam'iyya mai mulki za ku iya samu?
Shi ne ce maka tambayoyinka na farko, ni ba ta nan so ka bullo mini ba. Wace nasara muka samu a taron mu na ƙasa? Ni dan jam'iyyar APC ne. Ai mun yi taron ƙasa.
Za mu zo wannan saboda batutuwan suna da yawa.
Na'am. To alhamdulillahi, fitar a jagora Malam Musa Rabi'u Kwankwaso wani ƙalubale daga jam'iyyar PDP. Wani babban rashi ne, sun rasa wani gibi. Saboda arewacin Najeriya, idan damuwa kan mu adalci, Kwankwaso jigo ne wanda yake ake iya biya. So a gaskiya a Najeriya ita PDP ta yi rashin kashi 40% na fitar Kwankwaso daga cikinta. Dalilin mun ce da haka saboda shi yana da wata aƙida ta irin abubuwan da mutanen arewa ke buƙata, a samu jigo wanda ke wannan abi. A yau ɗin nan dan Enugu Bahaushe ya samu matsala, Kwankwaso zai je wurin. In dan arewa maso yammacin Najeriya da ke zaune Lagos ya samu matsala, Kwankwaso zai je wurin. So dole ka dibi wannan tasirin da kuma abin da ke yi. Tsakani da Allah, fitar shi a PDP wata babbar ƙalubale ce ga jam'iyyar PDP, wadda ke jam'iyyar tana neman ɗinkewa. Shi yasa ma kaga sun yi gaggawa da wata dubara, wasu daga cikin su su biyar sun zo sun wani haɗuwa. Duka barazana ne a wurin su. Duk surutun da suka yi cewa fitar Kwankwaso ya girgiza su. Kaga an sun haɗu da gwamnan Sokoto da na Bauchi da wannan wani Samta Mustapha ne wa sunan shi, ban gama sanin shi ba, shi ma an ci dan takara ne. Sai Bukola Saraki, former senate abin nan president, da Atiku sun haɗu. To wannan fitan ne da suka ji Kwankwaso zai yi a shekaran jiya shine tashin hankalinsu. Dukka barazana ce, don kamar a daji ne a ce zaki ya mutu, gagawar shi kwanci, duk dabba za ta wulga ƙarya take ta wuce dari. To shine abin da ya faru a jam'iyyar PDP. Duk da za su ta shi abin ta girgiza su. Kuma ba su ɗaya ba, hatta mu 'yan APP mun ji zafin fitarsa.
Don da mu ya dawo jam'iyyar mu, mu ƙara ɗinkewa. To ga bayanan da ya faɗi, ya ce da APC nan da PDP nan abu ɗaya ne. Shi bai ga bambanci ba. Wuce in ka zauna ka diba, abu ɗaya ne. Duka kalma ce kawai aka canza. APC, amma su ne Ke yi nan, su yi nan, su yi nan, ba abin nan.
Amma dai wanda suke can su ne suke nan.
To wai Allah, ba mu san abin da Allah ya tsara ba. Kuma ita wannan NNPP ta daɗe ba ta da kowa, ba ta da komi. Sun yi ƙoƙarin su ƙirƙiro ta jam'iyya, ba maganar registration, time ya musu yawa. Shi yasa sai ya tsul ya koma can jam'iyyar mai kayan daɗi. To a siyasance na kullo si fa wannan kayan da ke cikin wannan kwando haɗararrun kaya ne, ba a gane kika gwari ce.
Gwari ne.
Gwari ne, kaya ne wanda ke kaga haɗararrun kaya ne. Ko sun kai kasuwa, in ba an sai an riƙa kuɗi ba, akwai haɗari. Yau to don haka muna jiran mu gani kayan za su isa inda za a kai da laboratory ko za su rube a hanya. Wai Allah, in mota ta lalace a titi za su rube. Akwai lokacin da za a ga gwari direba ya ruga da motar da kaya musu ne ko ya watsar da kaya ya gaba.
Ya bar su Ya gudu.
To wai Allah, a siyasance ban sani ba mu a kayan masu isa inda za a kai ne.
Ba ka ganin cewar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda aka faɗa cewar jigo ne a arewacin Najeriya, kuma yana da magoya baya sosai a ciki da wajen ƙasar nan, kuma lura da irin ayyukan da ya yi, ba ka ganin zai iya girgiza jam'iyyar ku mai mulki ta APC a zaɓukan da suke gaba da suke gabatowa, har ma watakila ya iya yunkurin ƙwace mulkin a hannunku?
To ba zan ce ba zai iya ba ko kuma zai iya. Ita APC ne da ake gani wata aba ce wadda a taƙaice ni na rasa irin wata jam'iyya ce. Tunda ake convention a Najeriya, ba a taɓa taruwa irin taron convention ɗin da APC ta yi ba duk tarihin Najeriya. Taron da muka yi na shekaran jiya nan, a naka gani da kuma duk wanda ya sa ido ka dibi duk haɗarorin da ke hanyoyin nan da komi, amma taron da ni gani, ni na fara zuwa convention a 1992, lokacin ina bai wani dan uwana Choice Umar Shinkafa ya yi wani abin da Choice 92. Lokacin da na fara sanin in je convention da ayuna kenan. To ina ganin tarurruka tsakani da Allah ban taba ganin taron da aka yi shekaran jiya ba. Har nake tambayar kaina, ah, ya talaka nan sun ce suna shan waya, ana cin azaba, ana menene, wai Allah, menene ya kawo su? Shin wasu talauci ne kawo su, zaton za su samu kuɗi a convention? A wasu kaza, wasu kuma soyayya ce, don wani abin da wani yake yi ya nan da titi da abu ya riƙe ga hannu, ko nawa za ka bashi ba ka biya shi ba, ko da da biya ne in ba ra'ayi. To magana wai a anshi mulki gare mu ba ma gaskiya ba ne. Mu ma mun shirya. Dan matsalolin da kake gani diya and diya, insha Allah abubuwa ne wanda yake mun bar wani tsari da aka dora mu akan shi.
Yanzu za ku ci gashin kanku.
Yawa, to muna ƙoƙarin mu dawo da wannan tsarin, kuma insha Allah za mu baka mamaki a Najeriya.
Na'am, to mu dawo jam'iyyar taka ta APC, mu dubi babban taron ku da kuka gabatar, wato aka yi shi a kwanaki 2 da suka gabata. Menene kake ganin babban nasarar wannan taro naku?
To alhamdulillah, ita jam'iyyar nan sati 2 kafin wannan faruwar wannan babban taro na ƙasa da muka yi, duk zaton kowa za ta wace ne. Ba wanda ya cewa zuwa yanzu nan nake magana da kai APC ba ta wace ba. So cikin hikimomi na Allah da addu'o'in wasu mutane muke ganin ba kowa ba ne, ka san hikima ta Allah, suke ta addu'o'i, kuma da yake shi wanda ya jagoranci tafiyar Mai Mala zuciyar shi ɗaya ce. Shi Allah subhanahu wa ta'ala na dibin zukatun bayansa ne, na sassaka musu da al'amuransu. Da yake zuciyar shi ɗaya ce, an nemi a haɗa faɗan. Ita jam'iyyar mai dibin ita wata tsiya ce a Najeriya, kuma tana iya haɗa da mu, ta yi iya ƙoƙarin bin baya ta cewa su zo su ga an yamuce mu.
Ta sun zura wasu.
Sun zuzzura wasu. Cikin hikimar Allah muna na a ɗauran mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda shi Buhari ne da hake gani, har ga Allah duk yadda ba ka san shi, wannan ikiran da aka mashi na mai kiyayewa ne. Wato lokacin da muka zaɓe shi ana ta dibi, ka san abu bayan fage, kamar yanzu gidan nan da na zo farkon zuwa na ban san akwai wannan abu a cikin nan ba. Dibin na kai da gida ne ko kuma ofisoshi ne, sai na zo na ga wani katafaren kamfani. To Buhari da ya shiga Najeriya yana ta neman ta ya aure maganar shugabancin kasa, bai san ba Najeriya da ya sani ba ce. Yawa, to shine muka samu matsala. Sannan mukan mabiyan mun ba Allah. Ni cuta zuciyata kai cuta, in na zo abu da kai wancan bara wannan mola, duka zukatanmu Allah yake son ya diba ya ga ina da kyakkyawar zuciya sai ya mini mafita. So Buhari na duk yadda ba ka san shugaban kasa, tsakani da Allah ka mashi adalci ya iya ƙoƙari.
Ta ina?
Yawa, ta irin shirye-shiryen da aka yi na tallafa ma matasa a ɓoye, wanda ki kai kafi ni sani, ni ma na sani. Akwai wanda duk wata ake ba su 30,000, wasu dubu 10, wasu 5,000, yara a ci da su.
Yan power.
Yanzu a wuraren mu Akwai primary school ɗin da in ka bar wannan ba sa zuwa. Ni shaida ne. Idan ka daina ce wannan, za ka ga ba ɗalibi 100 a makarantar, amma in ka dawo za ka ga ɗalibi 1000. So saboda shi mugunta ta mu ta musamman mu 'yan arewacin Najeriya, ka fahimce ni, sai ka ga abun ba a faɗi, ai ba a cika faɗin waɗannan alherai ba.
Ana faɗa, amma dai akwai wasu ababe da dama da ake gani ya kamata ce shi shugaban na na mai jagorantar jam'iyyar taku, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, akwai hanyoyin da ya kamata a ce ya fi mai da hankali akai, wanda ga shi ƙungiyar malaman
Musamman matsalar tsaro ma, in aka zo matsalar tsaro wanda jihar kama tana ciki.
Yawa, alhamdulillah, ina son ki taɓo min wannan gehe.
To.
Shi wannan matsalar tsaron da kake gani kashi biyu ne. Al'umma na da laifi, shugabanni na da laifi. Zan ɗauko daga al'umma.
To, amma su waye ne number one?
Number one, mu al'umma.
To, shugabanni da suke shugabanta.
A ka fahimce ni ai.
Na'am.
Sai ka tambaye ni akan menene da nace ni al'umma.
To. Muna sauraron ka.
Wannan laifin da ka ga muna cin azaba ta yanzu, mun yi laifuka ne uwayenmu na gadon mu da shi, an yi daga baya. Yanzu bayan Allah nan, shekarar da suka wuce, shekarun baya, in ka ga Bafulatana a cikin gari, za ka ganta da ka ga wannan tsatsatsaf, kai ka san ba kayan mijinta ba ne, kayan wani ne daga cikin gari yake sai mata. Tana tallan nonon 200 amma da atamwa 2000 a jikinta. Ka fahimce ni? To irin waɗannan abubuwa suna nan da sannan an bar su inna da didi, ba a ilmantar da su ba, an bar su ba ilimi. Sannan in suka yi wani laifi na gona, wani suka ci kayan gona, kayan bai wuce na 100,000 ba, amma sai an ci shanuwa 100, ai ta shari'a, ai ta shari'a, ba a tsaya aka kare musu haƙƙinsu ba, ba a ba su haƙoƙansu ba. Sannan mu ma a cikin garin, in sun shigo da an gaba Fulatani da tiya 5 ko 10, irin kamar wajen mu, ni mutumin Ƙauren na Moda ne, da yar tiyoyin shi 20 ya zo awo, zan yi ƙoƙarin mai da ita takwas ne in zalunce shi biyu. So akwai irin abubuwa da Yawa, a taka zaka.
a matsayin wanda shi bai san me yake.
To tun daga nan ilahiya, shi kuma Allah ka sana da wani abu, in kuka ci zalunci, don cewa in ya ba ku kuka gode zai kara muku. Arewacin Najeriya an taba mulki cikin shugabannin ƙasar da aka yi nan, in mutum 10 ne, mu adda bakwai. To madadin mu gode mu Allah, kamar subhanahu wa ta'ala, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inda kace la in shakartum la azidanakum wa la in kafartu inna azabi la shadid.
Sai muka butulce.
To ita ce muke ciki, mun kafirce mu Allah ne, mun ki godiya, shine ka azabtar da mu. To su kuma shugabanni, in da akan shugabanni, implementing ake so. Kamar in ka ce za ka yi kaza, ka yi. Har ga Allah, shugaban kasa Buhari ya zo da kyakkyawan niyyar, daga hawan shi ma an tsorata. Hawan shi na farko an tsorata da barayin da 'yan fashin da 'yan wa da muna 'yan siyasa da kowa an tsorata. Wasu sun fara barin garuruwa
saboda gudun abin da zai biyo baya.
saboda gudun abin da zai biyo ba. To bari in fara kawo Allah gaba. Allah bai niyyar mu ji daɗin abun ba, sai bai ba shi ikon yi ba. Su wai Allah ko kuma in na da akan shi Buhari, mashawartansa ke da matsala na cewa ba za su yi. Sannan shi kuma ko ba mashawarta, yakan gani, yana gani.
Kuma bayan da ya iya.
Kuma ba ni da iya. Madadin ya yi magana ya tsawatar. Maganar shugaba yanzu, idan in ina tafiya ina bin dan siyasa, in ya kalle ka haka, ni bugun kaza ne, in ya buge ka za mu kashe ka ne. To magana tana da muhimmanci. Shiru shirun da mai girma shugaban kasa ke yi, tsakani da Allah, musamman a mu yankin arewacin Najeriya, shi ke ja mana wannan abun, shine babban matsala. Ba sai shi ba, ka zo ga gwamnoninmu, wasu wayar Allah sun yi iya ƙoƙarin su na su wanzar da zaman lafiya. Kamar ni ta yanki na, ni shaidu ne, gwamnan mu ya iya ƙoƙarin shi a zauna lafiya, ya kira su, har muna kiran shi gwamnan Hilani. Ya kira su a zauna lafiya, an yi gangamin taro, an ƙirƙiri wani wasa da suke sharu da taɗi ɗin na abun nan da shi shaɗi, ya zo da shi a fili da hotuna da komi don su zo a zauna lafiya. Akwai bayan latan ga lokacin ya shekara 5, 6 baka ganin shi gari, amma ya shigo. So ka san kamar da nake ƙoƙarin a matsayina musulmi in gaya maka cewa sai Allah ya ga dama ke wanzar da zaman lafiyar nan, ba mai shugaban kasa ba, ba gwamna ba, kowa ba, Allah ne cikin al'ummomin shi. Mu koma mu gyara halayenmu, mu ta istighfari. Allah ya ce ku ta istighfari, in kuna istighfari zan ba ku zaman lafiya, zan ba ku 'ya'ya, zan ba ku ruwa, zan ba ku abinci. To ina ganin in mun koma ga Allah shine mahita. Sannan mu dawo ga shugabanni da mu mu gyara. Na san laifin da nake, in na gyara Allah zai li'imce mu. Kai ma ka san laifinka, ita ma ta san laifinta, duka in mu gyara Allah na iya li'imta mu ya ba mu zaman lafiyar nan. Amma tsakani da Allah ina kira ga shugabanninmu tun daga mai girma shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, a tsawata, ya yi magana. Maganar da baya yi ne ke shiru, Ko ya ce wani mai magana da bayan shugaban kasa ko mai magana ba shi ba ne, ya fito da kanshi. A lokacin ba zan manta ba, an bani tarihi don ba gabana aka yi ba, lokacin wani inspector general na Najeriya, lokacin wani barawo da aka yi Anini, ya addabi arewa Najeriya, addabi Najeriya da sata. Sai ya zo shugaban kasa ya ce, "Waye Aninin nan?" Sai IG ya je yana so ya gan shi. Ko da ya zo zaman shi ke da sai Mr. President ce mai, "Ina Anini?" Shi bai da magana da shi, bai ce mashi, "Ina Anini?" To ta zama ga IG, ba a kai 24 hours ba aka kamo Aninin nan. Sannan na biyu, shugaban kasa inda negotiate na yiwuwa da bayan Allah nan, a zo a kira su a zauna. Me kuke so a muku? A zauna a ba kowa haƙƙi ne. Ku aje makamanku, ku zo a zauna. Saboda rayuwar mutum ɗan in ta salonta, ranar lahira sai Allah tambaye shi ba. In kai gwamnati a jiha ka, sai Allah tambaye ka. In kai hakimi ne, in kai da kace, rayuwar mutum ɗaya da aka baka wakilci aka ce, Allah zai tambaye ka. Yawa. Kuma a haka ɗin kai ka san duk da azabar da aka ce da kisan da komi, har yanzu bayan Allah suna nan ta da APC nan. Kai ka gani taron da muka yi, mutanen ma da na zo kai na ma a titin ku dai ka gani, akwai wanda ma na ga suna bai wuri a nan unguku, suna neman gidan wani mai sola ne ko wane ne. Sun biyo nan duk ka gansu dai, kai da kanka duk shaidu ne.
Lalle.
Yawa, to kaga baka zaton cewa ko da 5,000 10,000 za a ba mutum, akwai ra'ayi.
Na'am. To mu dawo kan shi gwamna naka da ka taɓo shi a cikin zancen ka, wato gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara. Idan muka dubi ababe, kusan kun yi sulhu da mutanen nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an nuno da irin alkawuran da ita gwamnatin ta Zamfara ta yi wa waɗannan mutane da irin ababen da ta saka musu, domin tun Buharin daji ake ta ƙoƙarin batun maganar sulhu a jihar Zamfara in ban manta ba. Zuwa yanzu bayan sulhu ɗin, me kuke gani ya biyo baya?
To bayan an yi iya ƙoƙarin a sulhu da mutanen nan, kusan sulhu da su da ɗaya su ta hana ma wasu ayyuka na social abin kuke shin da Hausa, irin na abin jin daɗin rayuwar ɗan adam su wakana a Zamfara. Saboda ba in ci in ƙoshi ba ko in yi abin nan ba shine damuwa ta ba. Ya za ni in yi bacci, ya zan in je gona ta in yi noma? Ni ban damu da duk abin da gwamnati ke yi ba. Kai titi ma bai damu in zan je gona ta in yi noma, ni talaka. To shi nake nema. To dan muka dan ji daɗi, an zo an zauna da su kamar yadda na ga maka da baya, an zo an zauna da su, an yi sulhun nan. To har ga Allah zan ma gwamna na adalci, ya ɗauki hadisin nan na wasul hairan ko ayat Qur'ani ce ba, Allahu alam, ya ce shi sulhi alheri ne, don haka ake son mutane su ya kira su an zauna. So kana tuƙa ne kana laurara, ya ba su motoci, za ka gansu da Hilux a yanzu haka, za ga motocin da aka ba su da mashinan da gwamnati ta ba su, za a gansu mutumin daji da Hilux an ba shi don a zauna lafiya. Kamar ta wajen gabacin garinmu akwai wani irin cikin manyan ɓarayin nan da Hilux ɗin shi za ka gan shi an ba shi dama da cikin gwamnati zaka hawa zaka zuwa. So ni shawara nake so in ba gwamnati, in sun kiya to ta yi abin da ya dace a kansu.
Kamar me?
Na ɗaukar mataki a kansu. Su aje makamai ko kuma a yaƙe su. Yau abin da muke ba da shawara kenan. Amma ina kira gare su, ina kira da kaina, a zo a yi sulhun. Sulhu yana da manufa, yana da alheri. A kira su, menene target ɗinsu, su ji tsoron Allah, kuma su kansu su bari, musulmai ne, ba wasu daban ba ne. Su ji tsoron Allah su abin nan. Sannan abubuwan da ke biya ba, kamar shi gwamna ya ce to a taho a sulhunta, a zauna, meye suke so a yi. An musu SA, an musu SSA, ka fahimce ni? Sannan in ka kula, shugaban jam'iyyar mu na jihar Zamfara Bafin Latani ne, mataimaki shugaban mata Bafin Latana ce, youth leader Bafin Latani ne, wanda ko Hausa bata ishe shi ba a Zamfara ba. Mataimaki ciyaman Bafin Latani ne. Jam'iyyar na a APC jihar Zamfara, in ka je ka diba dukan sunan shugabanta ma Muhammadu Tukur dan Umar dan Fulani, sunansa kenan. Su kaga duk da kake zaton wai ba a yi da su, ana yi. Shi kan shi gwamnan namu Bafin Latani ne. Bafin Latani ƙasar Maradun ne. So ban san abin da ake so a yi ba, ni a na waje ban san ga wasu ba, amma ni a wurin mu gwamnan mu ya iya ƙoƙarin shi.
To kasancewar ana ta tafiya ba dare ba rana a cikin jihar Zamfara nan, an samu tashi-tashin hankula sosai, musamman ma na wa'annan 'yan bindiga ɗin. Za a iya cewa tashin hankali yana iya kassara tattalin arziki na jiha ko kuma na ƙasa, da duk inda abin ya shafa tattalin arziki yana iya samun wannan waje. Zuwa yanzu yaya gwamnan ka yake, wato ta ina kuke samun gabatar da irin waɗannan ayyuka na ci gaba domin ganin cewa kun canza fasalin jihar Zamfara?
To tsakanin da Allah, za ka wa kanka adalci ko kai mini ko in wa gwamna maganar cewa ai ayyukan ci gaban ƙasa, Ba su yiwuwa a Zamfara a yanzu. Don yanzu da ka in ka bi misali da ka wuce Gusau, zuciyarka na ɗarɗarɗar haka kai Mafara.
In za ka yi can kenan.
Eh, daga Zamfara ke magana. In ka bar Gusau har ka kawo Yankara, zuciyarka na ɗarɗarɗar. Ko kasuwanci haka na zuwa kasuwayya ka je ka ciwo, ba ma aikin gwamnati ba, ba ka iya fita saboda kana tunani wanda yake da ƙarshe a Sokoto kana gani kasuwa da rana an zo an buɗe wuta an kashe mutane. Ka taso daga Gusau da rana ƙiri-ƙiri ƙarfe 1 na rana, ba kai Yankara ba an tare ka Kuceri, an kora ka daji. So magana yanzu ka ce haka ba ma shi ake tunani ba. Mahi ala dai ka in short mu koma ga Allah, mu faɗa mashi ga Ramadan na zuwa, kowa ya bar laifukan shi a koma ga Allah. In shi kuma Allah insha Allahu muna kyautata zato zai anshi addu'o'in mu ya wanzar mana da zaman lahiya. Yanzu nan Allah in ya ga dama za a bari sai ka ji ana ta tarihi ba kaza ba kaza, ba ruwan Allah cikin hikimominsa. Mahi ala mu koma ma Allah.
Na'am, shine
Ni tawa kiran da nake kenan.
To akwai wato zarge-zarge da suke yawo kwanaki wanda mun ji su daga mutane da yawa, wanda suke nuna cewa duk abubuwan da ke faruwa a Zamfara, gwamnan Zamfara baya son ana bayyana su, wanda duk wani matashi ko wanda ya yunkurin nuna cewa kaza ya faru a Zamfara, to gwamnan sawa yake ma a kama shi.
Eh, gaskiya ne. Abin da ke faruwa, kin san matsalar wannan kafafen watsar, a ba tsaro ba, kafafen watsa labarai,
Harkar tsaro. Shafukan sada zumunta.
Sada zumunta na zamanin nan. Ni abin da ɗauka cikin labarin su 100, to 95 ƙarya ne mafi yawancinsu. So irin wannan gitsiri tsoma sai kiga an ɗauko labarin Congo ko kuma Kinshasa ko kuma irin wani abu haka, tsohon hoto wanda aka yi na tsakiyar Afirka, sai kiga an sa a ce Zamfara ce akan ƙarya. Kuma in kika diba a addinance ma, yaɗa labarin ƙarya fasikanci ne, haramun ne.
Ƙarya haramun ne.
Da shi yasa ma Allah subhanahu ta'ala ka jama manzon tsira sallallahu alaihi wasallam kunnuwa, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, Saboda daga ƙarshe nadama ake yi.
Tabayyanu.
To shi yasa gudun nadamomin da muke yi. To amma yanzu nan ne za ce an kashe mutum 30 a Ƙauren Namoda, in ki je ƙaura baki ganin gasu. Kin fahimce ni? An kashe kaza kaza akan ƙarya, yaro sai ɗauko hotuna ya posting a social media, wanda shi ya kashe duk wannan sana'ar taku ai. Wannan midiyon na banza su suka kashe sana'a. Da yanzu da ni yanzu ga matsayina a da shekara 30 na isa in zo TV in yi hira, a hira da ni, sai babban responsibility person zai zo ya zauna ya fira ya goge ya faɗi maganganu. Amma saboda ɓaci sai kawai zan ce kara mini screen na wayata in yi surutai, in surutai, aika ne ina faɗa ki na fi kwanci ba in yaɗa abin da ba gaskiya ba. Amma a da farauta ake zuwa, ɗan jarida zai fita farautar labari ne.
Kwarai da gaske.
Akwai yan jaridar da a duniya ta yi shugaban duk ƙasar duniya albashi, a yan jarida ce kuma, amma fita take Kiristiyana Amafo ta siyar ke kin sani, kai ka sani, fita take ta yi farautar labari ta tashi yanzu nan. Amma yanzu kuma ku yi relax saboda media ta kashe ku. To irin wannan dalilan da ya sa shi gwamnati a ɗauki mataki na a daina yaɗa abin da ba gaskiyar labari ba, ba wai kan siyasa ba ne yayi. Kin ji dalilan shi, ko ke yanzu kina son a ɗauki mataki don sana'ar ku ta zama an daraja ta, amma wannan social media ita ta kashe sana'ar ku. Inda ki diba kuma kai ma ina sa ran dai ka san abin da nake ni yanzu, ba hira ga muke da kai ba. Dan social media yanzu har ya yada. Yana ce ana hira da Kabiru kaza kaza a wata Kaftan TV, don da ya gani nan zai madai kaza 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 ya yada.
Shikenan.
Bai tsaya na gama faɗin abin da na faɗi, zai ce Kabiru Oro ya ce kaza, ya ce kaza, ban iya rufa. Yanzu nan ni da kai kan fita a ce in buɗe wana ne za ka ji kira. Wacce to kaga me ya kamata a tace labari, kamar ku da yan jarida ga kwasa-kwasan ku da kuka yi, ana son ya za ka nemi data, ya za ka warware datan, ya za ka yaɗa ta, ya za a gane manufarka. Amma na ɗauko abu ba editing ba komi na watsa, ka fahimce ni? Tun da project ɗin Akwai rashin kwarewa.
Akwai rashin kwarewa a ciki.
To shi kuma labarin na abin da ake so ka tsaya ka faɗi tantagare abin nan. To shi yasa mai girma gwamna ya ce a ɗauki mataki na yaɗa labari da wanda za a yi na social media.
Zuwa yanzu wani hali ake ciki a siyasar jihar Zamfara?
To halin da muke cikin, matsalolinmu cikin 30% na rage. Don waɗanda muka yi an kai ƙarshen haɗa. An yi dambe-dambe iri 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 wanda har ya hana a kawo mana abubuwan ci gaba.
Amma ƙarshen tuka tuka tik, waɗanda suke so kaza kaza, abin da Allah shirya shi ya shirya, ya ba dan abin nan Nasarawa State rikon jam'iyya na ƙasa. Dama mu shine ƙarshen faɗan mu, faɗa ya zo ƙarshe. Waɗanda suka ganin ba a musu daidai ba, to wai Allah, kamar da wani mawaƙin ke waƙa ta, ko su bi ko su bar jam'iyya. To mu dai shirye muke, kuma jam'iyyar mu da gwamnan mu tare da jagorancin tsohon sanatan mu a Ahmed Sani Yariman Bakura, don takarar shugabancin ƙasa, da sauran jagororin mu irin su Sadiya Umar Faruk, ministan mu, wanda duk tafiyar nasu ne da su muke yi, suna nan cikin jam'iyyar nan. Za mu ɗauko yanzu yanzu za a ga bambanci. Shi talaka ma yanzu ga wannan azumi zai ji abin nan, tunda an taka kan gaba. Yanzu dole a sika, a ba mu abinci, a ba mu kuɗi, a ba mu kayan azumi, a ba mu kayan sallah, tunda lokaci ya an fasa mun ga jini. Yau to kaga don haka shirye muke a zo da gyara. Dama abin da sa shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari da mutanen shi su suka zo muna fitina na rashin cewa a zo a yi sulhu. Sulhu na da alheri, suka nuna cewa sai an ba su, kana gwamna an ce a yi sulhu, sai ya ba 60%, ya ɗauki 40 ko 50-50. Wanda ba daidai ba ne. An ta iya ƙoƙarin dai kamu a kai wannan level a ga an zo an zama abu ɗaya. To abin bai yi ba har ta Allah ta shirya abin da shirya mana. Wannan shine muke ganin mu a namu ɓangare, mun ce a ɓangare so mu muna ganin Allah muna daidai.
Na me kenan?
Na cewa jam'iyyar mu jagorancin tana hannun mai girma Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, shi ke da jam'iyya ga hannunsa. Don haka muna ganin shi ne daidai mu a ɓangaren mu, kuma muna ganin shi ma talakan da ke Zamfara sun shi ne daidai a zo a haɗa kai. Ka dibi mutumin nan fa, duk matsayin shi na gwamna ajiyewa ya je iske su har gida gida, ya ce ku zo, ni manufa ta jihar Zamfara, me kuke so, ku to mu zaura. Ai ka gani ga social media, ina kyautata ka gan shi ya je gidan su ko?
Na gani.
Ni na har na zage shi, na mashi, na ce kaza kaza, na ce mai gida mutumin banza, ka je kaza ka mutane a gidansu ka same su, ka mana banzanci mu. Ni a nawa zuciya na faɗi haka. Ya za ka iske su? Wata executive power kana da wani ƙarfin da Allah ya baka wanda kana ma da immunity da ko hukuma ba ta iya kama ka je ka iske su. To amma da yayi jawabi na gamsu da jawabi ne. To kamar da mai gidan mu ke cewa karatu ne, makaranta ce, su je har yanzu su ƙara karatu don su gane.
To amma idan muka duba gwamnan ku, ai ya zo ya samu su Abdulaziz Yari dan a cikin jam'iyya da wanda su sun jima suna taka muhimmiyar rawa a ciki, wanda su suna ganin cewar mun san cewar gwamna shine shugaban jam'iyya a kowace jiha din, a duk inda aka tsinci kai da irin wannan makamantansu. A naku ɓangare din, wanda ya kamata a ce ku ne za ku yi sulhu da su, wanda ya kamata a ce kun zauna kun nemi sulhu din tare da su.
To wai ni abin da mutane ke ban mamaki, yau ba nan gidan TV ku ba ne?
Nan gidan TV mu ne.
Sai Allah sa a ce ni journalist na yi karatun jarida. Firan nan da kuka yi da ni yau, sai mai TV ya gani, sai ce ya ɗauke ni kaza, ya ɗauke ni kaza, ni ne shugaban irin wannan shirin da kuke yi. Kai fa ka kawo ni. Za ka bi ni ko za ka ce a?
Zan bi ka.
A kan ni?
A kan ka zama shugaba.
To ai shine ka fahimci zai da ban kware ba, ai yau ne aka fara nuna ni a TV, a sikirin. A gidan siyasa akwai wani a garin ku za ka ga negative ne, bai da komi ga al'umma, amma ita siyasa ta san waye shi. Za ga ana bashi abin da ba a baka, zai samu damar da kai ba za ka samu ba. Za ga wannan shi ke controlling din matashi 30, 40, 50, 60, 100, amma damar da aka ba wancan da ake gani ba a bashi ba. Saboda ita siyasa gulma, tsegumi, cin amana, zalunci, kafin ce ni to gishirinta ne.
To in babu su din ba.
Kaga me an yi ta ba gishiri, to don kaga kaza kaza.
Lami ne.
Ba kaga lami ne. To don haka karka yi mamakin wajen daga shigowa ta yau, to don ya shigo yanzu takwali ya shigo ko single handed person ya shigo, irin ga na haka na hannu biyu ya taho, hannu biyu ya zo. Ni ne fa kamar dan mutum 10 su shigo jam'iyyata, sai ga mutum miliyan 1 sun shigo, sai in ƙyale su a cikin gidan na ba shugabanci. Yanzu misali a garinku sai ka auri diyar sarkin garinku. Ina a garinku a Najeriya?
Gombe.
Sai sarkin Gombe ya baka ƙauna ta aure. Misali, shekarar Kano da aure?
Ya dan jima.
Ya kai 20 ko?
Bai kai ba.
Ya kai 10?
Bai kai ba dai.
To misali bashi 5.
Na'am.
To inda ka sa tsohon mata kanan da ka sa ta?
To ai ba.
A'a, A addinance ma ai.
Eh?
A addini.
A'a, ai Maman Arham, ai ka san ita din ne kawai, babu ba ita na inda za a saka.
Misali ne ke baka, sai ka an sami ni misali.
To a'a, ba nan za a sata ba.
A addinance.
Ba nan za a sata
An ce yanzu kamar ga da take nan, ga ta yar birni ce, yar Abuja ce. Ga addini ba a dayan aure ta in ce kawai mu ce in jefa ba. In bi dan mata wuri, In bi dan mata wuri.
Ka je ka wahalar da ita. Eh, a Abuja.
A Abuja nan in aje ta.
Kuma inda ya fi Abuja.
Inda abincin da take ci in ci a girman ne.
Chinese rice ne kawai.
Yawa, an addini ya yarda.
Na'am.
Ba ta ce a to ni ba zan iya zuwa garin ku ba saboda kaga kaza da kaza, ina aiki na kaza kaza, in ka aminta an yarda. A girman kai magana mata na mu za su ta korafi, in ma an ka bi irin ta waje wuce za ce ai wata karuwa ce ba aura tana ta Abuja aje ta, ka ga mutane mu kaura a ce Abuja aje ta.
Na ƙwarai da gaske, eh.
Ba addini amma addini ya ce in mata in ciyar da ta jin daɗi. So don haka ba wai magana abin da a ce wa ya to kaza kaza ba ake yi. So dole a karrama shi, a girmama shi, a ba shi dama ta yi.
A matsayinsa na gwamna.
Yawa, sannan kuma ba haɓa ko ba ne a gidan fa, ai wani gida ne. Kamar yanzu gidan TV nan sai ka fita misali, sai Allah ya jarabce mu sai ya ilmantar da kai ko ita ta yi BBC London, kai kai CNN, ko kuma a ce ka yi BOS America kana aiki, za ka manta wurin nan?
A'a, har abada ba za
Ai duk tarihin gari ce na ko taba aiki wuri kaza da wuri kaza. In ma kai yi ta ka dawo hutu, sai su ce suna biɗakka, sai ka ce ai wannan gidan TV Kaftani banza TV ne.
Subhana, a'a.
Misali ne ke ga maka.
Na'am.
Me za ka ƙoƙari ka ce ai ba zan manta ba asali ta to Matawallen nan fa da kake gani, da shi muka gina jam'iyyar nan 99 fa, su ne yan manyan manyan muna zuwa Yarima na jagoranci, ana ta ana cewa sai an ga ina za a yi ba mu iya kafa gwamnati. Yana ɗaya daga cikin waɗannan jagoran kafa gwamnatin 1999. Har yayi takarar ciyaman bai ci ba, sai aka mai kwamishina na local government da chieftaincy a wancan lokaci.
a wancan
Ka fahimce ni? Kuma ya zo da abin ne da abin hannun shi, sannan mutum ne wanda kowa ya san shi, abin shi bai haɗa ka da shi. Magana wai don an ba shi jagoranci, dama jagoran ne. Mutumin shekarar shi 14 a majalisar dokoki ta Najeriya, ka ku ga mutum bai cin zaɓe ɗaya biyu. Sannan shi wani da ke magana, mai girma gwamna Abdulaziz Yari, ya iske shi a majalisar nan, kuma ko da iske shi jagora ne. Ya iske shi a jagora, ciyaman ne na kwamiti kan harkar tsaro.
Na'am. To a ranka da Honorable a Kabir, ina ganin lokaci ya da zamu dan je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Afirka Gari Yawa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Honorable Kabiru wato Oro, wanda yake mataimaki na musamman, wato babban mataimaki na musamman akan wato harkokin siyasa wa Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara. Da haka kuma za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. A yanzu kam a dakace mu.
To madalla, barkanmu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan baka manta ba dai muna tare da wato Honorable Kabiru wato Oro a wato Ƙauran Namoda, inda wato mataimaki ne na musamman ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle akan harkokin wato a siyasa. Ranka dai Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dawa ja, barka da.
To ka a gurguje, muna da lokuta da lokaci ta hararo mu, bari mu kalli hasashenka na shekara ta 2023 a matakin jam'iyyar ku ta ƙasa zuwa kuma jihar ka ta Zamfara.
To hasashe na ɗaya ne zuwa biyu. A yanzu tunda Allah ya taimake mu, babban hasashe na kuma Allah ya tabbatar min da shi, wanzuwar jam'iyya ta tana nan a tsayin babbar jam'iyya a Najeriya, ba ta wace ba kamar yadda wasu suka yi ƙudurin ta wace. Sannan na biyu, kira ne ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari da gwamnoninmu da masu ruwa tsaki akan a sake waiwaya maganar tsaron nan, a diba, a dibi ina ne maslahan, yaƙi ne, zama ne, a diba, a zo a diba muke yiwu abun nan yadda za mu samu mu yi siyasunmu, Mu dawo da martaban mu da mutuncin mu, musamman na arewacin Najeriya, don muna ganin abu yana ba mu mamaki. Yau yau abu ya faru a Lagos, kaga wannan uban namu ya ruga da gudu ya tafi wurin nan. Shi muke so mu ma idan abin ya faru arewa ya ruga da gudu ya tahi. Dan kwanakin da na rage mana ba su wuce 270 ba a ce tsohon shugaban kasa ga shugaban kasa mai cin zaɓe. To muna kira da baba da sauran masu ba shawarwari da Allah a sake a zo a zauna teburin menene maslaha, ina ne mafita. Kiranmu sannan kira ga shugabanninmu, limamai, malamai na ƙasa, da Allah a yi haƙuri da mu, a dage a ta'addu'a. Sannan mu individually muna kira ga al'umma. A yanzu nan a nan unguwar wani na iya ce ma Allah a yi ruwa, yanzu Allah ya ruwa. Akwai su ɓoye. To muna kira ga irin wannan bayan Allah, sun san Allah musu baiwa, su sa Najeriya cikin addu'a. Sannan bayan Allah, ku hito ku ciyar. Azumi ne, ana fama da yunwa tsakanin da Allah, wanda ke wani abu ne Allah ne, ba fayin kowa ba ne, ba kuma hasabin kowa ba ne. Allah ke son ganin mu haka. A haka duk Najeriya, arewa, duk duniya, Afirka nan da yana cikin Afirka ga da muke magana, in ka ji har yanzu ba da arha abincin mu, duk da tsaga da aga da ka je nan ne za ka yi kanka, da ka tsallaka nan Benin, Togo, in ka je nan kana kaiwa Konni, in ka je nan tun da ka hita Mai Aduwa, in ka je nan Sulatan Karkar kana fita, in ka fita nan su Sarti Baruwa kana fita. Ka fahimce ni? Za ka gane baka dawo. Kana hita guru ka kwada in jami'a ɗin nan, kana gane baka dawo. Ka za ka ci 1500 zuwa 2000, in ka buga kuɗin Najeriya 6,000 za ka ji ta can. Har yanzu Allah ya albarkace mu duk da maganin, saboda har yanzu zan iya zagaya bayan gidana in ɗebo wani ganye in dafa in ci in rayu. Ka fahimce ni? So don haka ni a nawa hasashe za mu gyara in Allah da kuma gyaran zai zo daga yau zuwa gobe jibi za ka ji zaman da za a yi. Akwai tarin da aka yi shugaban kasa za a gyara, kuma Allah ya sa mutane sun ji wannan maganganu na mu sa addu'a gaba. Ni kullum ina sa mutane su sa Allah gaba
akan komai.
Akan komai, saboda barin Allah shi ke jawo Matsalolin da muke shiga.
shi yake jawo shiga wasu matsaloli.
Ba zan sa ra'ayin siyasa ba ko in ce kaza kaza, amma har yanzu ba a samu jam'iyyar da ta hita mu ba har yanzu nan.
To jam'iyyar taku ta APC?
Babu wadda ta fita a Najeriya.
To Idan ka duba akwai jam'iyyar adawa ta PDP fa da ta yi shekara 16 kuma yanzu shekara 7 ne.
har yanzu. To abin da awa Eh, to haɗin mai a haɗin kansu wasu shirya har yanzu cikin su ba wanda shirya. Mu kuma jagoranci muka bi. Har yanzu kaga mu shirye muke, muna da leadership, akwai jagoranci. Su ko ba shirye suke ba.
Amma akwai fitattun mutane da suka sayi, aka saya musu fam ɗin tsaya a takarar shugabancin ƙasa.
To kaji to Kaji koma ba aka yi mi?
Aka saya musu fam ɗin tsaya a
Yanzu kuma to bari sai ma ticket na zuwa America kai interview, za a ɗauki yan jarida. Ana so bari sai ni da kai waye oga?
Kai ne oga.
To ka fahimce ni, cewa kai ba an sai musu. Ba na sayi ba.
A ai masu kishin su zamo shugabanni Matasa ne, wasu ƙungiyoyi ne.
Su wane ne? In suwa waye jagoran su, ka san shi?
Ban san shi ba.
To ka ta magana ce matasa. Allah ka fahimce na wani abu da ka fahimce ni yan gaɗe. Eh, yanzu ka wannan ne yanzu da ta kai babba ne. Yadda kun ka kira ni to sai ita haka na salon alun an ce SN gwamna, to a yanzu nan masu yara gana na Najeriya dan hito in ɗan wani ka fahimce ka fahimce in ka ba iya baka ba su yan ƙanana fa. Ai kaga gobe da an ga hito za su zage ni. Ka fahimce ni? Sai ce da Allah ka gobe hito mana wannan. To amma ka ce an sai mutum abi, mu jagoranci muka biya. Muna nan muna ma shugaban kasa biyayya duk inda ya kai mu bi izinin Allah ta'ala. In ya ga shine zama alheri gare mu, za mu mashi biyayya mu yi, sannan mu sa Allah gaba. Farko ai da ma mun bari ana ja mai kaza kaza sai mai kaza, sai Allah ce to bari in bakku da mai kazan nan. Amma yanzu mun gane kuran mu, mun koma Allah kai ne ka kowa sanin daidai, Allah ka azam bisa daidai.
To mu dawo jam'iyyar ka ta, mu dawo jihar ka ta Zamfara. Menene makomar jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
To makomar jam'iyyar APC abu guda ne. Do what ka gane? Gunduma muna da su sun kusa dubu, kowace local government muna da 11. So 14. Babu waɗanda bai da SA ko kwamishina ko DG.
A duka faɗin jihar Zamfara.
A duka A jihar Zamfara babu runhar da ba ta da mai mukami wanda gwamnati kawai albashi.
Wai wai.
So don haka kowa zai kare martabar runhwatai. Shi ɗaya a haka. Mu SSN nan da haka gani mun kusa 700.
A jihar Zamfara.
A jihar Zamfara babu ward, wannan mataki na ward da babu mai ba da shawara, ko ƙarami ko babba. Babu DG, babu runwa a Zamfara State da za a kawo ta. Na kalubalanci kowa a Najeriya, ko mutum ya je ya bincika, Babu ward, babu ward da bai da mai mukami wanda ake wa albashi don ya taimaki al'umma.
To.
Ka fahimce ni?
Na fahimci.
Daga mai matakin kwamishina ne, special advisor ne, senior special assistant, special assistant, su DG. Ka fahimce ni? Political appointees. Babu wata gunduma mai uban ƙasar da ba ta da mukami a jihar Zamfara, babu ta.
To da haka yake ba ku ƙarfin gwiwan cewa za ku iya lashe.
Za mu iya ba ni yanzu ban hata ba sai dai in mutu ba. Ai ina da an kada ni in na mutu. Abinda gwamnati ke ban da shi nake amfani albashin yanzu duk wata, ka fahimce ni, banda dan sami sami na office, duk wata 130,000 ake bani.
Kake raya wannan Na SA.
Ni da daban da inda 10,000 za ta shigo ni. Amma yanzu 130,000.
Duk wata za ka
Duk wata ake bani in taimaki siyasa ta da iyalina. To kasa su nika uku. Kashi na farko ni da iyalina da uwayena. Kashi na biyu mazaɓata, runhata da sauran mutanen unguwata. Kashi na uku zan sa su aljihu ne. Don dole in ɗauko ta kwana da na da ce Allah taimaki wani abu kaza kaza, ce kai an shi ne.
A sunna masa kawai.
In dan mashi abinda mu muka saba mu yan siyasa. To don haka kuma ina kyautata zato kuma da kira da duk waɗanda aka ba mu dahon ikon da gwamna ya ba su, su yi wannan koyi, su dawo su kare runhunan su, su kare mazaɓinsu, su kare local government ɗinsu. Mu gwamnan mu ya shirya, ba a taɓa ɗan siyasar da ya yi abin da ya ba. Mu 1,100 wani abu da ko 500 ne zuwa bakwai political appointees da ake wa albashi duk wata daga matakin 40,000, masu 100, masu 80, masu 250, masu 500 a wata. So don haka ga maganar cewa wai menene shirin da muka yi, mu shirye muke ko gobe a hito siyasa a buga. Kuma gwargwadon hali muna da abin da za mu tallata na gwamnanmu.
To honorable, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai da wannan gudunmawa.
Gashi ka kwararo bayanai, ga lokaci ya kawo kai, za mu dasa aya ana.
Da fatan muka ƙara gayyatar ka, za ka amsa gurin gayyatar mu.
A insha Allah kowa buɗe take inda ina Abuja, tunda kun san gare mu tsadar rayuwa gare shi can dan ba son kika dan kuɗin abin da mara. To ni ma ina godiya.
To, muna godiya.
Ubangiji Allah shi jagora.
Fa'iza gare ki.
Ina kira wannan gidan TV, Allah shi ɗaukaka shi, ya ma shugabannin shi jagoranci.
Amin ya Allah.
Amin.
Allah ya sa ta kai ko ina mu ji ku kowace jiha, ba sai na wahala zuwa Abuja ba, can jiha ta in shiga studio ku yada.
To insha Allah rabbi.
Amin. Muna godiya. To masu kallon mu, da fatan kuna bibiyar mu kuma kun je ta tattauna ta mu ta kasance daga farko har zuwa yanzu. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye.